Ina barin wasici na wayannan ƴaƴan nawa, kai idan na bar su a hannunka, ai kai ma watan wata rana mai mutuwa ne. Haka ne? Lokacin da ka mutu, yara nan sun jingina da kai, in ka faɗi su ma sun faɗi. Idan na bar su zuwa ga wani mai daraja a cikin dangina, mai dukiya, mai arziki, daga ya tsiyace ƴaƴana ma sun tsiyace, daga ya mutu su ma sun mutu. Amma akwai alhayyul ladhi la yamutu. Wa tawakkal ala alhayyil ladhi la yamutu. Idan na bar su a hannun rayayyen da baya mutuwa, ba zai taɓa mutuwa ba, ya ce ƴaƴana ba za su taɓa tozarta ba, ba za su taɓa wulaƙanta ba, saboda na bar su a hannun Allah. Dukkan mu ne zuwa ya riƙe mu. Abinda duk muka samu yau ba wanda aji yake da tsammanin zai same shi yau. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ya ce rai bar san me za ta samu gobe ba. Idan kana tsammanin wane da wane ne zai baka, wanda ka fi garanti din zai baka, shi zai failing ɗinka. Wanda baka tsammanin zai baka, idan Allah ya kwata maka sai ya baka. Kun yarda? Shi yasa ya ce idan na bar su a hannun Allah ba ni da matsala wallahi. Na bar su Allah kawai zai riƙe su. Wadda wannan majibincin lamari na akan su din shine Allah. Alladhina.